Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu sauraro, daga wannan tasha tamu mai albarka, yau kuma da yarda Allah za mu kawo muku bayani ne akan yadda ake kunun waken suya da alkama. Ga abubuwan da ake buƙata. Na farko, alkama kofi 4. Na farko ana buƙatar alkama kofi 4. Na biyu ana buƙatar waken suya shi ma kofi 4. Na biyu ana buƙatar waken suya shi ma kofi 4. Na uku ana buƙatar citta da kanumfari yadda zai miki amma ba da yawa ba, wato ana buƙatar citta da kanumfari daidai misali kenan. Sannan na huɗu ana buƙatar madarar gari. Na huɗu ana buƙatar madarar gari. Sannan na biyar ana buƙatar sukari. Na biyar ana buƙatar sukari. To ga yadda ake haɗawa, ga yadda ake haɗa wannan kunun waken suya da alkama. Da farko yar uwa, ki sami waken suya da alkamanki, ki gyara, ki cire dattin ciki, amma kowanne a kwano daban ko tire za ki gyara shi, ba haɗa su za ki yi ba. Sannan abu na gaba kuma, bayan kin gyara sai ki ɗora ɗan kaskonki a kan wuta, ki sa waken suya ki soya sama-sama kamar yanda ake soya gyaɗa ta yin kunun gyaɗa. Idan waken suyanki yayi za ki ji ya fara ƙamshi, wato idan waken suyan naki yayi za ki ji ya fara ƙamshi, sai ki cire shi ki bushe, ki haɗa shi da alkama da kayan ƙamshi, ki bayar a niƙo miki. Wato ita alkamar ba a soya ta, a haka za ki haɗa ta da wannan soyayyen wake naki na suya, sai a niƙo miki. Bayan an kawo, ki tankaɗe, ki sa abu mai zurfi wadda iska ba ta iya, wato in kin tankaɗe sai ki sa su a cikin abu mai zurfi ki rufe wanda iska ba za ta iya shiga ciki ba. Bayan haka sai ki ɗan ɗora ruwa kaɗan akan wuta, idan ya tafasa sai ki ɗauko garinki ki ɗiba kofi ɗaya, ki dama kamar yadda ake dama ruɗe ko talge, sai ki zuba cikin ruwan da ke kan wuta, kina juyawa kamar dai yadda ake ruɗe ko muce dalge. Idan ya yi kaurin da kike buƙata sai ki sauke, ki sa a ɗan kwano mai zurfi ko kofi, ki sa madara da suga ki juya. Daga nan komai ya kammala, wato the food is ready. Abin da ya rage kawai sai sha, a sha daɗi lafiya. To wannan shine a taƙaice dangane da yadda ake yin kunun waken suya da kuma alkama. Mun gode, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba daga wannan tasha tamu mai albarka. Kuma kar ku manta ku rinƙa danna ainihin subscription ko kuma ƙararrawar sanarwa. Mun gode, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba.